Da yardan Allah za mu tsaya muga cewa harkar lafiya da ilimi a jihar Bauchi da kuma ita karamar hukuma ta Dass, za mu sa ido muga cewa kowane asibiti a jihar Bauchi mun ga cewa an tabbatar da wannan kyakkyawan kulawa wajen samun ma'aikata da kuma su kayan ayyukan da ya dace a wani asibitocin. Wanda
Me amfanin matsayin mu ma irin wannan? You cannot do anything here. Ba amfanin matsayin.
Hakikanin gaskiya na ji daɗi, na ji daɗi bisa ga yadda na sami kaina, kuma na samu har shi kwamishina na health ya taho karamar hukuma ta domin ya ga wannan, domin na daɗe ina masa magana akan cewa ya zo, akwai matsala, saboda muna samun kiraye-kiraye ga wajen al'ummarmu saboda irin problem da ake samu a wannan karamar hukuma na Dass, rashin daktoci, rashin nursing, rashin isasshen kayan aiki, wanda yana jawo al'umma suna rasa rayukansu, musamman mata da yara. So hakikani babu wani abin da za mu yi ma al'ummarmu a yanzu shine mu ga cewa sun zauna lafiya kuma sun samu lafiya, an ba su kiwon lafiya. So muna mai tabbatar maka da cewa da yardan Allah, kamar yadda muka tsaya har ila zuwa lokacin da za mu gama wannan mulki, da yardan Allah za mu tsaya muga cewa harkar lafiya da ilimi a jihar Bauchi da kuma ita karamar hukuma ta Dass, za mu sa ido muga cewa kowane asibiti a jihar Bauchi mun ga cewa an tabbatar da wannan kyakkyawan kulawa wajen samun ma'aikata da kuma su kayan ayyukan da ya dace a wani asibitocin. Wanda a yanzu haka muna shirye-shiryen da za mu cewa mu duba kowane asibiti a jihar Bauchi a ƙarƙashin wannan kwamiti namu na health, domin shine nauyi da ya rataya a kanmu, dole mu sauke. Don haka ina jan hankali ma al'umma na kowane local government da su tsaya su duba kuma su yi biyayya ma ita gwamnatin jihar Bauchi ƙarƙashin Sanata Bala Muhammad Abdulkadir, Kauran Bauchi, Jagaban Katagum, domin babu abin da yake so ya gani shine ya ga al'umman sun zama lafiya kuma suna jin daɗi. Kuma muna tabbatar muku da cewa yana shirye da ya bada dukkan wani gudumawa da goyon baya ma harkar ilimi da harkar lafiya a jihar Bauchi. Abin da nake so in gaya maka ɗan jarida shine sakamakon wannan abin da kaga yake faruwa, mun zaga dukkan ma'aikatun jihar Bauchi na abin da ya shafi harkar lafiya, mun samu matsaloli irin wayannan, musamman ita wannan manpower din, musamman layin doktoci wayanda 'yan jihar Bauchi ne. Za ga mutum an ɗauki nauyinsa, ya yi karatu, maimakon ya dawo jiharsa, ya yi kishin jiharsa, ya bauta ma jiharsa, amma sai ya tafi wata jiha saboda ɗan wani abin da ya bai taka karya karya ba. To mai girma gwamnan jihar Bauchi, Sanata Bala Muhammad Abdulkadir, ya shirya tsaf domin ganin cewa wa'annan 'ya'ya namu sun dawo jihar, sun ba da gudumawa ma kowane asibitoci. Wannan a doka da ya saka shine kaga muka ɗaura a kai yanzu. Mun fara kenan, kuma ba za mu bari ba sai mun ga cewa an gyara, an samu isasshen lafiya. Domin yana daga cikin abin da ya sa lokacin da muka haɗu shi wannan kwamishina a wajen Education Summit, na ce masa ya kamata ya zo Dass Local Government. Muka samu kuma alhamdulillahi muka zo da haɗin bakin sauran manyan ƙaramar hukumar Dass, suka zo muka haɗu muka je aka samu aka tabbatar da wannan problem, kuma ya gani ya fi ma abin da mu muke gaya masa, don ya gani hatta gado wallahi babu, katifa na kwanciya na marasa lafiya babu, ma'aikata babu, wayansu wai sun tafi karatu. Mun gaya masa cewa a kira su su dawo. Wanda yana makaranta ne, inda ya fi tafiya bisa ka'ida a bar shi ya tafi, idan ba ka'ida ba ne ya dawo ya aiki ko kuma a yi revoking na appointment nasa. Shine abin da za mu yi. Abin da nake so in gaya maka shine yanzu haka satin nan insha Allah za a fara wannan tour na kowane local government, kuma za a yi, kuma in Allah ya yarda za a samu nasarori a kai. Kuma ina jan hankali ma dukkan al'umma su yi ƙoƙari su yi haƙuri, insha Allah za a yi ƙoƙari ga cewa sun samu lafiya in Allah ya yarda.